Aka halakar da su. Mu kuma yau a Najeriya, abin da zai jawo a halakar da mu, azzaliman shugabanni marasa imani masu son sa haraji, ko ba haka bane? Wai yanzu ɗan Najeriya an yi nisa, wai za a sa masa haraji, banda bala'in da yake ciki. Yanzu ɗan Najeriya iya masifan matsalar mai aka bar shi da ita yana buƙatar haraji. To amma yanzu nan gaba in zaka je tashan mota sai an saka haraji. Idan zaka je ina ne sai an saka haraji. Idan zaka shiga supermarket sai ka biya haraji. Daga wannan state zuwa wannan state sai ka biya haraji. Za a kaga yanzu dama motocin mu already motar da zaka siya akwai haraji na bala'i a kanta. Dan Najeriya fa tourist da yake hawa sai ya biya masa haraji, ba fa sabuwar mota ba. Tourist wallahi biya mata haraji kake na bala'i. Me za ka yi da shi ne? Nan za ka shiga? To ana kira na, amma kakka duba kiran nan fa. An gane wannan? To da aka me da ba ma zai yi ba, ba zai yi ba. Eh. An gane wannan? Da aka ba zai yi ba. Ba daidai ba ne yi da wancan, wannan ba zai ba, na tuna sai an sa password din. An bahinta? Da aka shugabanni su ji tsoron Allah, matakar tsoron Allah. Wannan harajin da za su kamar suna neman yaƙi ne tsakanin mutane da mutanen gari da gwamnati. Mutanen gari su kai ƙarshe. Dama yanzu sata ta yi yawa a cikin al'umma, kowa yana ganin da ake ta sace-sace. Hatta mota yanzu idan ka aka ajiye, wallahi wasu suna zuwa su kwance taya su gudu. A shiga gidajen mutane a sace waya, a sace taga, a sace bogula. Wannan duk yayi yawa yanzu. Kuma wannan sai zama da dalili ko hujja da za ta bayu zuwa ga rashin adalci, a ce kuma yau za a zo a sa mutane wani haraji. Har wasu sanatoci, wa'anda wasu daga cikin sanatocin mutane suna kyautata musu zato, amma su ne kan gaba wajen a matsawa talaka, kan gaba wajen a matsa talaka. Mai talaka yake a Najeriya? Wanne irin alfano talaka ya gani ballantana a matsa masa haka? Amma ba damuwa, akwai ranar ƙin me? Ƙin dillanci. Akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da kuke da buƙatar mutane, mutane kuma sun ga irin bakar azabar da suka shiga. Nan gaba wallahi ba za su saurari kowa akan ku ba. Ba wani wanda zai gaya musu su ji wajen ƙin ku wallahi. Me kuka yi mutane? Me kuka tsinana mutane? Ba wutar lantarki, ba isasshen ruwa, babu hanya lafiyayya, babu komai a Najeriya da za a zo a ce kuma yanzu ana magana haraji. Shinkafa ta yi tsada, mai ya yi tsada, kayan masarufi ya yi tsada, duk abin da talaka yake amfani da shi a wahala yake yi yanzu. Makaranta a wahale, komai a tashin hankali. Sannan a zo a irin wannan tsabar zalunci, wai a zo a ce za a sa haraji. Duk wanda ya sa wa talaka wannan harajin, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya kawo wannan harajin don ya ƙara ƙuntata talakan Najeriya, Allah ka ƙuntata masa da iyalinsa. Duk wanda ya saka wannan harajin don ya samu baƙin ciki ko ya samu a damuwa ko ya ƙara jawo mutane masifa da takura da kunci na mutuwa da shiga halin kakanikayi da rashin lafiya da ake da a ƙarƙashin wannan talaucin, ya Allah ka talauta rayuwarsa ta kiyama. Allah, yadda suka haramta mana jin daɗin duniya, Allah ka haramta musu jin daɗin lahira. Allah, yadda suka samu a tashin hankali, Allah ka sa musu tashin hankali na rashin lafiya. Allah ka hana su warkewa in ka jarrabe su da ciwo. Allah, in ka tashi karɓar rayukansu, turo mala'ika mai kaushin hali ya gallaza musu bala'i. Allah, in ka kai su kabari, tabbatar da duhunka a tare da su. Allah, kar ka kai musu haske komai kankantarsa. Allah, in ka za ka tashe su, haɗa su da mala'ika mai katuwar bulala ya ta zane su harkar a raka su cikin jahannama. Talakan Najeriya ya gaji, ya yi haƙuri har haƙurin ya ƙare. Me za ku yi da kuɗin ɓarayin banza, ɓarayin wofi? Me za ku yi da kuɗin? Ba wanda fa zai mutu a cikin ku a haɗa shi da akwatin dala ko euro ko sterling pound a tura shi a kai shi kabari. Tsuranka haka za abin da ka zama ƙashi, ƙashin ma wulaƙantacce, ƙashin ɓarawo. Allah kare mu daga masifar ku. In masu shiriwa ne ku, Allah ya shirye ku. In ba za ku shirku ba, Allah ya taɓar da ku, ya kawo mana waɗanda za su yi mana aikin alkhairi. Wallahi ba za ku ƙara samun sassauci a gurinmu ba daga yau.
Wallahi azim babu mu babu duk wani matsiyaci. Mutane kullum in ka fito a cikin roƙo kake da bara. Wallahi azim, zuwa na nan ɗin nan, yaro ne kankani ya zo yake cewa ga babarsu ta kasa fita aiki, ba ta da lafiya, aikin da take zuwa ta ɗan samo musu abinci ta kasa zuwa, dan Allah a ba su ko kwano ɗaya wanda za su ci. Yaro kankani. Kuma duk wannan masifa galibin dandazanta wallahi a nan arewa ne. Bara, roƙo, tumasanci, babu wata nasara, ba wani abu da ya canja. Kullum sai ƙara tunanin wani bala'i ma za a tura talaka. To wallahi ku sani, talakawa nake ba wannan saƙon, in dai sun ce sai an biya harajin nan, ba dai mu za mu biya ba, to wallahi ba za mu biya ba. Gaba ɗaya mu nuna musu mu ma talakawa ba mun san kanmu. Ka je ma mutum ya kalle ka ya ce ka biya harajin dan ubansa. Haka kawai ku dinga mai da mutane gidadawa. Tsarin banza, constitution ɗin iska, tsarin da ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba. Tsarin ku kawai ku kun tsara kanku protocol. Najeriya ta biya 'ya'yanku kuɗin makaranta, Najeriya ta fitar da ƙasashen ku ƙasar waje, Najeriya ta ware wa 'ya'yanku asibiti, ta ware wa 'ya'yanku duk abin da za su more rayuwa, amma talaka yana nan kullum yana mutuwa da yunwa. Wannan ba abun kunya ba ne ƙasa irin Najeriya a ce talakanta yana mutuwa da yunwa? Wulaƙantattu kawai. Mu ci gaba da karatunmu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, mun zo nan kuwa, wa an ibn Umar ko wa an ibn Umar radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah ya ce la'anal wasilata, ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la'anal wasilata, haƙiƙa manzon Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi, wal mustausila, da wacce take nema a yi mata ƙarin gashi, wal washimata, da wacce take tsaga fuskarta ko take yin kalangu ko ake mata tsage, wal mustaushima, da wacce take nema a tsaga mata, da wacce take nema a tsaga mata din. Alwashima ita ce mai yin tsagen ko shi mai yin tsagen, ina ba ta bayyance wannan. Wal mustaushima ita ce wacce take neman ita a yi mata din, ina ba ta mu ci wannan. Allah ya kare mai tsare mu. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala la'ana Allahu alwashimati wal mustawshimati. Manzo Allah ya tsinewa mai yin tsage, mai yin bille, namiji ko mace, ina fata an gane. Wal mustawshima, da wanda yake nema a yi masa ko take nema a yi mata. Wal mutanas ko wal mutanammisat, wal mutanammisat, haka ne, wal mutanammisati haka ya kamata yi zama. An gane ko? To ita almutanammisat ita ce wacce take nema a yi mata. An gane ko? Almutalaffijati lil husni, wacce take ƙoƙarin jawo ta zuƙo kyau, ta ƙara kyau, ina fata an fahimci wannan. Ma'ana a je a feƙe wushirya, a ɗan rarrage gira, shine wannan rage gira. Kun gane ko? Almutanammisat su ne masu rage mai gira haka, ta nemi a rage mata gira, a siranta girarta. Me yasa take yi? Almutalaffijat tana yin haka ne don ta ƙara kyau, ta matso kanta, ina ba ta binci wannan. To wannan ba bai halatta ba. Almughayyirati khalq Allah su ne masu canja mai halittar Allah, kamar masu yin bleaching da makamantansu.